A cikin wannan satin wani bawan Allah suka samu saɓani da matarsa, ya ce ya sake ta saki ɗaya. Daga lokacin da ya ce ya sake ta saki ɗaya, matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Ya ce ya sake ta, matarsa ce? Ba matarsa ba ce. Duk mutumin da ya ce da matarsa na sake ki, to ba matarsa ba ce. Dan a wannan yanayin na cewa ya sake ta, ba zai je ya neme ta ba. Ko zai je ya neme ta? Kaga abin da yake da shi shine in saki na ɗaya ne, yana da damar ya ce ya dawo da ita in bata gama idda ba. In saki na biyu ne, yana da damar ya ce ya dawo da ita in bata gama idda ba, ko ba haka ba? To bayan ya ce na sake ki saki ɗaya, ta fita daga igiyarsa. Sai ya zo ya ce mata, sai ta zo ta ce masa, in ka isa kai ɗan halak da ya cike biyu. Sai ya ce to na cike. Daga baya mahaifiyarsa yaron ta zo tana maganar ai ita ba ta yadda ba, ya ci mata mutunci, ya mata wulakanci, dole ya dawo da ita. In ba haka ba za ta tsine masa albarka. Da haka sai aka yi fatawa. Kawai wani malami zai fara irin hausar larabcin nan. Asa akwai saboda ustazanci akwai kakale, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ya tashi batawar sai ya ce ba za su koma ba. Ya ce ba za su koma ba. Wanda daga cikin malamai duba yanayin da mahaifiyarsa take ciki da kuma matsalar da zai samu da mahaifiyarsa, ya ce wannan saki saki ɗaya ne. To kaga a nan gurin ai ba rigima ba tashi hankali. Abin da ya kamata a tattauna shine dalili. Dalili za a tattauna kawai. Ni na fi gamsuwa da cewa saki ɗaya ne. Dalilin ne yasa na fi gamsuwa da cewa saki ɗaya ne, dalilai ne kamar haka. Na farko, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam in an yi saki uku ɗaya ne, ko dubu kai ɗaya ne. Haka zamanin Sayyidina Abubakar, sai da aka zo zamanin Umar, ya ga mutane suna wasa da saki, suka ce to duk wanda ya saki matarsa uku ko sama da uku, uku za mu ɗauka ban mai saura. Daga nan aka rattaba, kuma shine matsayin mazhabin Malikiya, duk wanda ya ce na saki saki uku shike na saki uku ne. Amma daga cikin malamai suka ce a'a, ba saki uku ba ne, saboda shi ai saki Allah ta yi at-talaqu marratan a cikin suratul Baqara, saki sau biyu ake yi, ma'ana ka sake ta ka da ita ɗaya kenan, ka ƙara sakin ta ka da ita nawa kenan? Biyu, shine at-talaqu marratan. Bayan an yi wannan guda biyun, to in ka zo kai na uku shine fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Daga nan in ka sake ta kuma na uku, to daga nan ba za ta dawo gidanka ba sai ta yi, sai ta auro namiji. Kuma tunda an ce marratan, yanzu tasbihi ba marra 33 ake ba, tasbihi, tahmidi da takbiri. Yanzu idan ne sallah sai na zo na ce subhanallahi sau 33, walhamdulillahi sau 33, wallahu akbar sau 33, 34, yayi? Kawai in nace subhanallahi ba sai in ce sau 33 ba, wacce zan yi subhanallahi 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 33 ba. Ta zan subhanallahi sau 33, walhamdulillahi sau 33, wallahu akbar, yayi? Me yasa can an ce at-talaqu marratan, wani zai zo ya bige su a lokaci ɗaya, wai sai shi? Allah mun gane? Sannan lokacin da ya zo ce mata na sake ki, matarsa ce? Ba matarsa ba ce, ya sake ta. Da kafin ya ƙara sakinta sai in har ya dawo da ita cikin igiyar aurensa, sai ce na dawo da ke, bayan ya dawo sai ce kuma na sake ki. Allah ya sa mun gane. Amma.